إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Saraji da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Rabi'un Awwal, hijira 1445, ya yi daidai da 8 ga watan 10 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka, Al-Istiqama, na Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 11 a cikin karatu wannan littafi. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi fasali, za mu tashi sabon fasali wanda mai ta haƙiƙi ya masa take da fi fiqh al-ikhtilafi wa asbabihi wa adabihi. Fasalin zai yi magana akan fiqhun saɓani, fiqhu na saɓani, da kuma sabubban da yake janyo saɓanin, da kuma ladubban saɓani, da shi ma fasali ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Saɓani wani abu ne wanda al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi za su gushe ba suna cikin wannan sassaɓawar. Wannan shine gayar halittar 'yan adam, a samu saɓawa a tsakaninsu, sai dai saɓanin iri-iri ne. Akwai saɓani wanda yake faruwa bilbaghi, saɓani wanda ake gina shi akan zalunci. Akwai kuma saɓani wanda yake faruwa ta hanyar ijtihadi, wanda yake faruwa ta hanyar ijtihadin ma iri-iri ne. Akwai ikhtilafu tadad, akwai ikhtilafu tanawwu, saɓani wanda za a kishiyanci juna a saɓanin, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. Akwai kuma saɓani kawai na nawa'awa, a samu ikhtilaf na tanawwu. To nan malam zai yi magana akan fiqhun saɓanin, fiqhun da yake cikin saɓani da ya kamata mutum ya fahimci shi domin kada saɓani ya janyo masa kaucewa daga istiqama, domin saɓani yakan janyo mutum ya rabu da istiqama idan bai fahimci fiqhun saɓanin ba, kuma bai fahimci sabubban da suke janyo shi ba, kuma bai san ladubban saɓani ba. To yanzu zai rabu da istiqama saboda wani ya saba masa, to shikenan sai ya kama wata hanya daban. To sai kaga mutum ya rabu da abin da littafin yake karantar da mu, wanda shine istiqama. To shi yasa Ibn Taymiyyah da ya ce faslun, sai ya ce fi makhtalafa fihi almu'minun. Fasali zai yi magana akan abin da muminai suka saba a kansa. Kenan muminai suna sabawa, dukkaninsu muminai ne, wannan mumini ne, wannan mumini ne, kuma su saba. Wannan yana faruwa. Ashe sai mutum ya taka tsantsan idan ɗan uwansa mumini ya saba masa, kar sabanin ya janyo gaba, kar ya janyo kiyayya, kar ya janyo kaza, saboda dukkaninsu muminai ne. Wannan kuma sabanin nasu bai janyo musu fita ko ɗayansu fita daga imani ba. Dole ya kasance sabanin ɗaya ne akan daidai, ko kuma dukkaninsu akan kuskure suke. To kaga shi wannan bai kamata ya janyo musu matsala ba. To abin da zai raba su da wannan matsalar da gaba da sauransu shine su fahimci fiqhun sabanin. To shine ya ce fasalin zai magana akan abin da muminai suka saba a cikin sa minal aqwali wal af'al, Na maganganu da kuma ayyuka. Akwai saɓanin da yake kasancewa a cikin maganganu, maganar wannan ta saɓawa ta wannan. Wani saɓanin kuma a cikin ayyuka ne, aikin wannan ya saɓa ma na wannan. Ayyukan ma fil usuli wal furu, a cikin usul da furu. Ma'ana saɓanin kuma yana faruwa a cikin usul, usuluddin, samu saɓani a aƙida. Sannan kuma yana faruwa a cikin furu, duk ana samun wannan. To zai zo yi magana akan wannan duka. Ya ce fa inna hadha min a'zami usulil islam. Ya ce to tabbas wannan yana daga cikin mafi girman asalai na addini, sanin wannan, alladhi huwa ma'rifatul jama'a, wanda wannan shine sanin menene aljama'a. Ma'rifatu huwa, wato alladhi huwa ma'rifatul jama'a, mutum ya san menene aljama'a. Idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, to su wane ne aljama'a, kuma su wane ne suka fita daga jama'a, wane ne zai shiga daga cikin aljama'a ɗin nan, sannan kuma wane ne zai fita daga aljama'a wanda shi baya cikin jama'a. To wannan yana daga cikin mafi girman usul na musulunci, sanin wannan, wanda suke tare da jama'a ba su saba musu ba, ko da akwai saɓani to ba saɓani ba ne da ya cire su daga cikin aljama'a. Suna nan a matsayinsu na muminai, suna tare da jama'a, innama dai an samu wani saɓani ne wanda yake saɓani ne wanda yake faruwa, wanda yake sa'ir, yana faruwa ta hanyar ijtihadi ko abin da ya kama da haka. Sannan mutum ya san wani irin saɓani ne in ya faru ya kamata kuma a yi gaba da mutum ko a yi faɗa da mutum a kansa, saboda saɓani ne da yi shi bisa zalunci, saɓani ne kuma da ya cire shi daga cikin jama'a na musulunci. Wa hukumul furqati wal qitali wat takfiri wat tala'uni wat tabaghud. Sannan mutum ya san hukuncin alfurqa. Furqa shine kishiyar jama'a, furqa shine rabuwar kai. Rabuwar kai, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ya zama an sassaba, an rarraba, an samu bambance bambancen ra'ayi a aƙida da furu'a da sauransu. Mutum ya san hukuncin wannan, kowane irin saɓani da aka samu, to menene hukuncinsa? Wal qital, da hukuncin kuma yaƙar juna saboda saɓani. Duk inda kaga ana yaƙi to saɓani ne janyo yaƙi. Inda kai ya zo ɗaya to ba za a yi yaƙi ba. Duk in kaga ana yaƙi ko tsakanin musulmi da musulmi ne, to wani saɓani ne janyo yaƙi. In kaga ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, haka kuma saɓani ne janyo yaƙi. To mutum ya san menene hukuncin wannan qital din, wa takfir, da kuma kafirtawa. Wa hukumul furqati wal qitali wat takfir, hukuncin alqita, at-taqatul ne ko wat taqatul, yaƙar juna. At-taqatul, yaƙar juna, wat takfir, da kuma kafurta juna, wat tala'un, da la'antar juna, wannan ya la'anci wannan, wannan ya la'anci wannan, wat tabaghud, da kuma kiyayya da juna, wannan yana kin wannan, wannan yana kin wannan, wa gairi zalika, da wani wannan. Duka mutum zai fahimci wannan ƙarƙashin wannan fasalin. Ya ce fa naqulu, sai mu ce, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyya, hazal babu, shi wannan babun, asluhul Muharram fihi min al-baghi, wato asalinsa wanda yake an haramta shine sabanin da yake akwai zalunci a ciki. Shine asalin saɓani wanda yake an haramta shi a shari'a. Asalinsa wanda yake haramtacce shine ma fihi min al-baghi. Ka ƙara ma a nan dan ka ji daɗin abu. Ma fihi min al-baghi shine sabanin da yake akwai zalunci a cikinsa. Saɓani ne da yake an yi zalunci a ciki, an fahimci gaskiya, an rintsa ido, an ƙita saboda wata manufa. Ka fahimci gaskiya, ka gane gaskiya, amma ka rumtsa ido, ka zalunci ɗan uwanka, ka kafurta shi ko ka yi ƙiyayya da shi, tare da cewa ka san shi yake da gaskiya, bayan hujja ta zo maka. To wannan saɓani ne wanda aka yi shi bisa zalunci, to wannan haramun ne. Yace fa innal insana zalumun jahul, domin shi lalle dan adam Haka asalinsa yake, wato mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci. Wannan shine asalin ɗan adam, asalinsa zalum ne, jahul. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula innal insana la zalumun kaffar. Mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci, haka ɗan adam yake. Shi yasa zaka ga hatta yara ƙanana wanda ba su mallaki hankalin kansu ba, idan ka zaunar da su, ka ɗauko wani abin rabawa ka ba su, ka ɗauko wani dankali ka ce su raba, to sai kaga ɗan babban yayi zalunci. Ƙanana ne fa, ba su mallaki hankalin kansu. Da wannan shine asalinsa, haka yake. Sai kaga shi ya ɗauki da yawa ya ba ƙananan kaɗan. To wannan shine asalin ɗan adam, kuma ga jahilci da wauta. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سورة البقرة آية 213 ya ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya da tun daga lokacin Annabi Adam ana al'umma ɗaya kan tsari ɗaya, haka mutane suka taho. To daga baya sai suka saba, haka ana kaddara fakhtalafu ana, sai suka saba daga baya, suka saki koyarwar Annabi Adam, suka saba wa junansu, saɓani kuma na son zuciya, ga dalili ga hujja, amma ka bar hujja ka saba wa ɗan uwanka saboda son zuciya. To da aka samu wannan saɓanin, har aka samu saɓani, tun saɓanin yana faruwa a abin da bai kai aƙida ba, har a samu wani ya kashe wani, kamar yadda 'ya'yan Annabi Adam wani ya kashe wani saboda saɓani da suka samu akan mace. To ayi ta samun irin wannan saɓanin. To tun abin bai kai ya shafi aƙida ba, har aka kai lokacin da shaidan ya zo ya yaudari wasu mutane da wasu waliyai salihan bayi su guda biyar, Waddan da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasra. Salihan bayi sun yi ibada sun koma ga mahalicinsu. Sai shaidan ya zo ya ce to kar ku bari tarihi ya manta da su, ku kakkafa gumakansu a majalisansu, inda kuma nan ne aka yi musu kabarbura, saboda in kuna ibada ku riƙa samun karsashi, kuna ganin gumkinsu ga hotonsu nan, zai kara muku nishaɗi. Kuma duk wanda ya taso za a nuna masa ai wannan wane ne, wannan wane ne. Sai suka yi abin ababin girmamawa da soyayya, amma a lokacin ba su fara bauta musu ba, amma sun yi wani abin da yake bid'a ne. Dama ita bid'a ita ce wasila zuwa ga shirka. Bayan wa'annan sun wuce, jikokin jikoki sun taso, ilimi yayi karanci, shaidan ya fahimci wa'annan jahilai ne, sai ya dawo ya ce to wa'annan da kuke gani su ne allolin iyayenku, da su ake musu ruwan sama, da su ake biya musu bukatunsu, in suna da wata buƙata su suke zuwa su roƙa sai su samu biyan buƙata. Sai aka fara bauta musu. To daga nan ne fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya fara aiko annabawa manzanni, suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Bishara ga wanda suka bi su, gargaɗi ga wanda suka saba musu, suka ci gaba da shirka, suka ci gaba da tafiya akan saɓani. Wa anzala ma'ahum alkitaba, su kuma annabawan da Allah ya aiko bai aiko su su zo su faɗi abin da ransu yake so ba, sai ya saukar da littafi tare da su. Kowane annabi akwai littafi tare da shi. Wasu annabawan Allah ya bayyana sunayen littattafansu, wasu kuma ba a bayyana ba. Alkitab a nan ismul jins ne, aka saukar da littattafai tare da su bil haqqi, da gaskiya. Kowane littafi yana ɗauke da gaskiyar da ta fito daga wajen Allah. Liyahkuma bainan nasi, domin su yi hukunci a tsakankanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka sassaba a cikinsa. Wannan ya nuna ashe sun yi sabanin, sai da suka saba ne sannan aka aiko annabawa. Kenan can zaka kaddara fakhtalafu fa ba'asa Allahu an-nabiyyin, tun daga shi nan Allah ya tabbatar da wannan fi makhtalafu fihi, domin su yi hukunci a tsakanin mutane a cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wa makhtalafa fihi, kuma babu wanda ya saɓani a ciki Illa ko wa maktalafa fihi illa allazina utuhu, sai waɗanda aka ba wa shi, min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, daga bayan hujja ta zo musu, daga bayan hujja ta zo musu. Maktalafa fihi illa allazina utuhu, sai wanda aka ba wa littattafan, min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, daga bayan hujja ta zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. To wannan shine wato ainihin asalin saɓani wanda yake al-muharram, saɓani wanda aka haramta, sabanin da za a yi shi a bisa zalunci bayan ilimi ya zo, bayan ilimi ya zo musu. Waɗancan ma da suka saba da farkon suna da ilimi, akwai ilimi da suka samu daga Annabi Adam, sun saba wa ilimin ne suka bar ilimin, suka zo suka yi aiki da abin da shaidan ya zo ya raya musu, wanda shi ya janyo suka saba aka aiko annabawa. Da aka aiko annabawan kuma yanzu ga hujja ta zo musu, kuma sai suka ci gaba da sabawa, sai zama wannan sabanin saɓani ne na zalunci, saɓani ne wanda suka yi shi bisa zalunci. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake nufi da asalin saɓani wanda yake haramtacce, shi da sabanin da aka yi shi bisa zalunci. Wani saɓani ne ake yi bisa zalunci? Shine sabanin da aka yi shi bayan hujja ya zo, bayan hujja ya bayyana, ga hujja ga dalili. Menene kuma yake zama hujja? Shine sultan kin da muka yi bayani a kansa a darasin da ya gabata. Shine hujjan ta zo maka daga Qur'ani ko sunna. Ga hujja a Qur'ani, ga hujja a sunna, amma mutum ya saba ya bi son zuciya, mutum ya saba ya bi wani abu da yake kira al-aqliyat, abubuwa da ya fahimta da hankalinsa, ko wani zauki ko wani kashafi wanda sufaye suke hujja da shi ko suke fakewa da shi su sabawa abin da ya zo a Ƙur'ani da sunna. To duk irin wannan sabanin saɓani ne na zalunci, saboda bayan hujja ta bayyana sai mutum kuma ya zo ya saba. To wannan saɓani ne da mutum zai yi shi baghyan bainahum, domin zalunci a tsakaninsu, kamar sabanin da wa'annan suka yi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. To yau ma in mutum yi irin wannan, to yayi saɓani irin na zalunci, haramtaccen saɓani. Yace to irin wannan ayar ta zo fi ghairi mawdi'in, a gurin da ba guri ɗaya ba, gurere da yawa an samu irin wa'annan ayoyin sun zo da yawa. Wa qad thabata fi sahihaini, kuma hakika ya tabbata a Bukhari da Muslim, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabi ya ce la taslukunna sanana man kana qablakum hazwa al-quzzati bil quzza hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuh. Qalu ya rasulullah al-yahud wan nasara? Qala faman? Ma'aiki ya ce lallai sai kun bibiyi hanyoyin waɗanda suka wuce kafin ku, hazwal quzza bil quzza, ya ce bisa daidaiton al quzza bil quzza. Quzza shine wato abin nan ɗin kibiya, je wutsiyar kibiya, kibiya wannan da ake ɗorawa jikin baka a riƙe. To wannan kibiyar akwai zaren da ake kira alwatur, wanda shine zare wanda ake ɗora kibiyar a kai. To ita kibiyar akan yi wannan watur ɗin, abin nan ɗin alquzza ɗin, akan yi amfani da gashin tsuntsu ne wani lokaci, ko gashin maiki ko gashin agulu, yana da ƙwari, shi suke fekewa sai su sa su soka shi a gindin can ƙarshen kibiyar. To zaka ga kunnuwa guda biyu gare shi, kuma kunnuwan dole ya zama daidai daidai suke, wani bai fi wani tsawo ba, dan in wani ya fi wani tsawo ba za su ruku ba, ba za ka iya riƙe su ba ta yadda za ka ja ka saki, sai sun zamo sun daidaita da juna, ba wanda ya fi wani tsawo. Kenan hazwul quzza bil quzza, kamar daidaiton wannan wutsiyoyin na kibiya da kibiya, wato yanda ka san sun daidaita to haka za ku bibiyi Ahlul kitabi daidai wa daida, ma'ana duk abin da suka yi sai kun yi. Hatta law dakhalu hujra dabbin, ya ce hatta ko da sun shiga kogan damo ne, ramin damo, da dakhaltumuhu, da sai kun shige shi, ko ramin damo suka shiga sai kun shiga. Wannan mubalagha ne wajen nuna biyayya a gare su da kuma yanda wannan al'umma za su bibiyi wato sunnoni, hanyoyi na ahlul kitab. Da annabi ya faɗi wannan, qalu, sai suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, al yahudu wan nasara, kana nufin yahudu da nasara? Qala faman, sai ce to suwa in ba su ba?
Bukhari ya fitar da hadisin, gashi nan mai ta'aliki ya yi takhriji. Bukhari da lamba ta 7320, Kitabul I'tisam. Muslim ma da lamba ta 2669, Kitabul Ilm, daga Abi Sa'id Al-Khudri. Wa indahuma, a wajensu, shibran bi shibrin, haka ne ɗani da ɗani, haka za ku yi ta bin su. Wa fi ukhra, a wata ruwayar kuma, zira'an bi zira, za ku yi ta bibiyan su zira'i da zira'i. Wal qudda, wannan lafazi na qudda inda Ahmad ne, ya zo ne a wajen Imamu Ahmad fi sunanihi wa suna fi abin nan fi musnadihi, a Musnad ɗinsa, wa sunan, haka kuma ya zo a cikin sunan. Tariqu Fathil Bari, juzi na 13, shafi na 301, bi fathi sin, wato sanan ko yana nufin kalmar da ta zo ko a cikin hadisin. Yace inda Ahmad fi musnadihi wa sanan, da kalmar sanan, ya ce bi fathi sin, da tataba'unna sanana man kana qablakum, bi fathi sin. Daka hadisi ne Bukhari da Muslim. To su Ahlul kitabi a mutane ne wanda aka riga aka san cewa sun yi me, sun yi saɓani, sun saɓawa annabawansu Ahlul kitabi. In ka koma can cikin Suratul Bayyina, Allah mai ya ce? Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitab, wanda aka bawa littafi, aka bawa littattafai, Yahudu da Nasara, ba su sassaba ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, sai daga bayan hujja ta zo musu. To kaga Ahlul kitabi sun sassaba, sun saba wa annabawansu, sun samu saɓani tsakaninsu. Har a hadisi annabi yake cewa sun rabu kashi 71. Yahudawa sun sassaba da juna har suka rabu kashi 71. Nasara su kuma suka sassaba har suka rabu kashi 70 da nawa? 72. Yace to wannan al'umma sai ta sassaba ita ma, su rarraba har su kai kashi 73. Wannan al'ummar sai sun sassaba, kowa ya bar istiqama, ya je kirkira wa kansa wani abu daban, ya saba wa jama'a. Haka za su yi ta yi, wannan kuma shi ma ya zo ya saba ma wannan ya yi nashi, wannan ya saba ma wannan ya yi nashi. Duk an bar istiqama, kowa yana ta kirkiran nashi, har sai sun kasu al'ummomin, an samu al'umma 73. Ya ce kulluhum finnari, dukkaninsu suna cikin wuta, illa wahida, sai guda ɗaya lak wanda suka tsaya akan istiqaman nan. Wanda sahabbai suka ce mahiya, wace al'umma ce? Ce ma kana alai ma kana ma ana alaihi, yawa, ma ana alaihi wa ashabi, shine abin da nake kai da sahabbaina. A wata waya, man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya kasance akan misalin irin abin da nake kai da sahabbaina shine wanda zai tsira. Wannan shine istiqama. To kaga a ƙoƙarin koyi da Ahlul kitabi har ma muka zarce, har aka kashi 73, aka wuce su ma. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun alim, azabun azim. Yace wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku kasance kamar wa'annan da suka rarraba, wa ikhtalafu, kuma suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, daga bayan hujjoji sun zo musu. Wannan duka shine saɓani na zalunci, saɓani wanda yake haramu, bayan hujja ta zo kuma ka saba. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, Allah ce wa ulaika lahum azabun alim azim. To wa'annan suna da azaba wacce take mai girma, a Suratu Ali Imran aya ta 105. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lalle wa'innan da suka rarraba addininsu, kowa ya kirkira nashi ya bar wanda manzon Allah ya zo da shi. Wa kanu shi'an, kuma suka kasance wato kungiyoyi daban-daban. Suka kasance kungiyoyi, to lasta minhum fi shay'in, to kai baka tare da su akan wani abu cikin wannan, baka tare da su akan wa'annan abubuwa da suka kirkira, baka tare da su akan wani abu daga wannan abin da suka kirkira. Ma'ana manzon Allah ya barranta daga gare su, baya tare da su.
Manzo Allah yana tare da wanda ya tsaya akan mai, akan addinin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wataala. Wannan Suratul An'am aya ta 159. Yace to wannan duka ka gan shi saɓani ne, amma kuma saɓani ne da aka yi shi bisa zalunci. Dan haka saɓani ne wanda yake haramtaccen saɓani, wanda yake kai mutum wuta, kamar da Allah ya faɗa game da waɗancan, wa ula'ika lahum azabun azim. To bayan shi kuma akwai wani nau'i na saɓani, shine cewa min hadhal bab. To yana daga wannan babi da abin da ya shafi saɓani, ma huwa min babi ta'awili wal ijtihad, irin saɓanin da yake kasancewa daga babi na tawili da kuma ijtihadi. Mutum ya zo ya samu a same shi da wani tawili. Akwai tawili wanda yake sa'ir karɓaɓɓe, akwai kuma tawili wanda yake ba'id. Duk wannan kowanne da hukuncinsa. To akwai saɓanin da yake faruwa wanda ya faru ne a babi na tawili, tawili ne ya janyo shi. Sannan akwai saɓanin da yake faruwa min babil ijtihad, shi kuma ijtihadi ne. Wannan ya ijtihadi, wannan ya ijtihadi, saboda ba a samu nassi ƙarara ba akan matsalar. To kowanne zai kutsa yayi ijtihadi. Wannan a inda yake halatta ya yi ijtihadi kenan, ɓangaren furu'a. To kuma sai ya zama an samu saɓani. Alladhi yakunu al-insanu mustafrighan fihi, wanda mutum yake kasancewa wato zai bayar da lokacinsa a ciki, ya bayar da lokacinsa a wajen ijtihadin, ya tsaya ya yi tunani, ya ba da lokacinsa, ya bayar da lokacinsa a cikin wannan ijtihadin. Alladhi yakunu al-insanu mustafrighan fihi was'ahu ko wus'ahu, wanda mutum zai bayar da duk wata dama tashi. Al-wus'a shine damarka, lokacinka, kokarinka, tunaninka, da duk ka zo ka sa. Shine ce ilman wa amalan, ɓangaren ilimi da ɓangaren aiki. To akwai irin wannan ijtihadin wanda yake kasancewa daga mutum bayan ya riga ya bayar da dukkanin ƙoƙarinsa ta ɓangaren ilimi da aiki, ya yi ijtihadi, wani ma ya zo ya yi ijtihadi. To a nan ma ana samun saɓani, sai zama ijtihadin wani ya saba mu wani, abin da wani ya fahimta daban, abin da kuma wani ya fahimta daban, to sai a samu saɓani. To kaga shi wannan saɓanin ba za ka haɗa shi da irin wancan ba, domin shi ba saɓani ba ne da aka yi shi bisa zalunci, rashin hujja ne ya kawo ijtihadin. Inda an samu albayyinat ba za a shiga ijtihadi ba, la ijtihada fi mawridin nas. In dai har ga nassi ga dalili, to ba buƙatar ijtihadi. Ashe rashin dalilin ne waɗancan su sun yi saɓani min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, su kuma wannan bayyinat din ba su zo ba, wannan shi yasa suka yi ijtihadi. To sai suka samu saɓani, ashe saɓanin su ba zai zama wani irin waɗancan na farkon ba. To haka wanda ya yi saɓani saboda tawili, saboda wani tawili, shi ma saɓaninsa ba zai zama irin na waɗancan da suka gabata ba. Summa innal insan qad yablughu dhalika, ya ce sannan kuma mutum zai iya kai wannan matakin na ijtihadi, amma wala ya'rifu al-haqqa fil masail al-khabariyya wal i'tiqadiyya, amma ya kasa cimma gaskiya, ya kasa sanin abin da yake shine gaskiya a cikin mas'aloli al-khabariyya al-i'tiqadiyya, mas'ala wadda take khabariyya ce i'tiqadiyya, ɓangaren abin da ya shafi aqida, abin da za a zo a baka labari a ce ka yi imani, ka kudurce a rai, ka karɓa kuma ka kudurce a rai, wanda shine masail al-khabariyya al-i'tiqadiyya. To mutum kuma sai ya zamo bai gano gaskiya a wa'annan masail din ba, bai fahimci menene gaskiya ba. Wa fil masail al-amaliyya al-iqtisadiyya, to haka kuma mutum zai iya kai matakin ijtihadi. Kiyaye, ba wai ijtihadi zai yi a cikin aqida ba, ɓangaren abin da ya shafi masail aqidiyya, a'a, ya kai matakin mujtahidi. Summa innal insa summa summa al insanu qad yablughu dhalik. Me dhalik? Ismul ishara ya'udu ila madha? Ila al ijtihad. An gane, mutum zai iya kai matakin wannan wanda shine ijtihadi, ya zama mujtahidi, amma duk da haka kuma ya zama bai san gaskiya ba a cikin wasu mas'aloli al-khabariyya al-i'tiqadiyya. Inda zaka koma ɓangaren abin nan ijtihadi, ga kai matakin ijtihadi, amma kuma sai ka same shi da matsala a aqida. Mujtahidi nawa yake da matsala a aqida? Suna nan da yawa, mujtahidai da yawa, amma kuma suna da matsala a aqida, ɓangaren tawili, Ko wani abu irin tawili ya janyo musu matsala a aqida ko da abu irin wannan. Haka kuma fil masail al amaliyya al iqtisadiyya, mutum ya kai matsayin mujtahidi, amma kuma a same shi bai san menene gaskiya ba a ɓangaren abin da ya shafi matsaloli na ayyuka al'amaliya al-iqtisadiyya, aiki wanda ake neman sakamako daga wajensu. Al'amaliya al-iqtisadiyya shine aikin da mutum zai yana neman lada, wani ayyuka na ibada kenan, ko ka kira su talabiyya amaliya, ana kiran su al-iqtisadiyya al'amaliya al-iqtisadiyya ko at-talabiyya al'amaliya, duka ana kiransu. Shine ɓangaren furu'a kenan. Wallahu subhanahu, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala tajawaza li hadhihi al-ummati anil khata'i wan nisyan. Shi kuma Allah saboda adalcinsa da lutufinsa ya yafe wa wannan al'ummar abin da suka yi bisa kuskure ko mantuwa, abin da suka yi bisa kuskure ko mantuwa. Bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu, kada ka kama mu da laifi idan har mun yi abu bisa mantuwa ko kuma mun yi abu bisa kuskure. Suratul Baqara aya ta 286. Wa qad thabata fi sahih Muslim, kuma ya tabbata a sahih Muslim, min hadisi Ibn Abbas, daga hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, wa min hadisi Abi Huraira, haka kuma ya tabbata daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce anna Allah astajaba lahum hadha ad-du'a. Allah ya amsa musu wannan addu'ar da suka yi ta rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah ya amsa musu. Wa qala, Allah ya ce kad fa'altu, na yi muku abin da kuke buƙata. Lokacin da suke karanta addu'ar, duk addu'a suka yi, Allah zai ce kad fa'altu. Haka ya zo a hadisin Muslim. Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba 150 125, Kitabul Iman, hadisin Abi Huraira. Haka mai lamba 126 daga Abdullah dan Abbas. Wa annahum lam yaqra'u bi harfin minha illa u'tu. Ba su karanta wani harafi ko da guda ɗaya ba daga wannan addu'ar face sai da aka ba su. Duk jumlar da suka karanta, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, qad fa'altu. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, qad fa'altu. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, qad fa'altu. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allah ya ce musu qad fa'altu. Ya tabbata a hadisi. Wa hadha ma qawlihi ta'ala, wannan kuma tare da faɗin Allah ta'ala, wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. Su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, wannan 'yan aljanna ne. Bayan wannan sakamako na duniya da suka samu, kuma ga na lahira. Duk wanda ya yi imani kuma ya aikata aikin kirki, to wannan kuma ɗan aljanna ne. Haka sun samu sakamakon duniya da lahira. An yafe musu abin da suka yi bisa mantuwa da kuskure a duniya. Sannan kuma idan suka yi imani suka aikata aikin kirki, kuma Allah zai shigar da su gidajen aljanna. Allah ya samu na ciki. Suratul Baqara aya ta 82. Wa qawluhu, to wannan fada tashi dalilun ala anna Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan fada tashi ta cewa qad fa'altu, na yi muku, na baku abin da kuke buƙata. To wannan dalili ne da yake nuna cewa ashe Allah baya kallafawa rai sai abin da take iyawa, sai abin da ke wus'inta ne, abin da take iya aiwatarwa. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Na ya rubuta lima, amma ku gyara. Laha ne, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Duk abin da ta aikata na alkhairi nata ne, za a bata sakamakonsa. Wa alaiha maktasabat, abin da kuma ta tsawarwurta na mummunan aiki kuma a kanta zai kare. Zaka duk abin da mutum ya aikata na mai kyau za a rubuta masa, za a bashi sakamakonsa. Mummunan abin da mutum ya aikata kuma za a rubuta masa zunubinsa, a yi masa ukubarsa idan Allah subhanahu wataala bai yafe masa ba. Idan aikin bai kai shirka ba, bai kai kafirci ba, kuma idan Allah subhanahu wataala bai yafe masa ba, to za a yi masa azabar wannan abu. Ya ce wa ghairi zalika, da wani wannan. Wannan duka dalilun ne ala anna Allah ta'ala, dalili ne akan cewa lallai Allah ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha, baya kallafawa wani rai wata rai sai abin da yake wus'inta ne. Wal wus'u, al wus'u shi kuma huwa ma Huwa ma tasa'uhu an-nafsu. Wus'i shine ma tasa'uhu an-nafs, abin da rai take iya yin shi, fala tadiqu anhu, ba za ta kuntata daga yin sa ba. Shine ba wai abin da rai ba za ta iya ba kwata kwata. Alwasu shine rai ba za ta iya yin sa ba sai tare da kuntata da wahala. Yace wala ta'jizu anhu, ya zama ba za ta iya aiwatar da shi ba sai tare da kunci. To wannan shi ake cewa alwus'u. Huwa ma tasawuhu an-nafsu fala tadiqu anhu wala ta'jizu an. Wannan fala tadiqu anhu ba za ta, wato fala tadiqu ko haka ne, ma tasawun nafs, abin da rai take iya aiwatarwa ba za ta kuntata daga gare shi ba, ba za ta gagara yin sa ba, ba za ta kasa aiwatar da shi ba. Wannan shi ake cewa alwasu. To Allah baya kallafa wa rai sai abin da yake haka yake, sai abin da yake haka yake wus'inta. Yace fal wus'u fi'lun bi ma'ana maf'ul. Kalmar al wus'u din wato fi'ili ne, fi'ilun ne amma bi ma'ana maf'ul, ana ma'anansa mawsu, sai abin da yake mawsu ne mai yiwuwa. Yace kal juhud, kamar al juhud ne bi ma'ana majhud, kamar al juhud ne. Wa hadha aidan ka qawlihi ta'ala, wannan shi ma kaga kamar faɗin Allah ta'ala, wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj, kuma bai sanya muku ba wani abu na kunci a cikin addini. Suratul hajji aya ta 78. Bai sanya muku wani abu na kunci a cikin addini. A cikin addini ba kuntatawa. Shi yasa lokacin da muke jayayya da waɗanda suke ganin halaccin a haɗa salloli, sallan a haɗa sallah biyu ba tare da wani dalili ba, sai su yi hujja da hadisi Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce annabi ya haɗa sallah a Madina ba tare da bulaguro, ba tare da abin nan rashin ruwan sama ko bulaguro ko kaza ko kaza, abin da ya ambata. Sai ce to kaga wannan hadisin hujja ne akan yana halatta ma a haɗa sallah ko babu uzuri. To lokacin mun yi deba da su cikin wani group sosai, mun ɗauki tsawon lokaci muna yi. To a cikin abin da muke kafa musu hujja da su shine maganan shi Ibn Abbas din da aka tambaye shi aka ce masa me yasa yayi, sai ce arada Allah yuhrija ummatahu, yayi nufin kada yayi me, kada ya kuntata wa al'ummarsa. An gane ko? Wani ya nuna kenan in ba hada ba akwai me, akwai haraj. Wannan haraj din shi aka kaucewa, shi yasa aka hada. An gane? Domin a cikin addinin ba haraj, ashe wani haraj ne ya zo daga waje, wani shi ya janyo aka hada. Dan ya ce arada Allah yuhrija ummatahu, yayi hakan ne yana nufin kada ya kuntata wa al'ummarsa. An gane? To a cikin salloli da za a yi daban-daban, ka yi azahar a magariba a lokacinta, isha'i a lokacinta, azahar a lokacinta, magariba a lokacinta, akwai kunci? Babu kunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci, babu kuntatawa a ciki. To idan har aka ce za a hada saboda akwai haraj, kenan an karyata wannan faɗin Allah ta'ala wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Za mu hada saboda akwai haraj in mun yi su daban-daban. Kenan yanzu an tabbatar da akwai haraj a cikin addini, shi kuma Allah ya kore haraj din. Kenan ya nuna akwai wani haraj din da ya samu, ko da shi Ibn Abbas bai san shi ba, wanda ya sa aka hada. To da nan daga nan sai muka daga nan dai ban ta zo ƙarshe, sai suka sallama. Alhamdulillah, sai suka sallama. To kaga wannan shine a cikin addini ba kunci. Allah subhanahu wataala yayi addinin a sauƙaƙe. Wa qawlihi, da faɗin sa, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne game da ku, baya nufin tsanani, baya nufin ya tsananta muku. Baqara aya ta 185. Duk abin da yake an shar'anta shi sai ya zama an samu wani abu da ya janyo tsanani, to sai a sassauta. Balaguro ya samu ya kama ka da azumi, to aje azumi saboda a sauƙaƙa maka. Sannan sallah ma rage ta, mai raka huɗu mai yadda ita biyu. Wannan duk sauƙi ne da sauƙaƙawa na addinin musulunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wa qawlihi, da kuma fadarsa, A can baya ce ka qaulihi wa qaulihi, da kuma faɗarsa, ma yuridullahu liyaj'ala alaikum abin nan min haraj, ko ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah baya nufin ya sanya muku kunci, a suratul ma'ida aya ta 6. Allah baya da manufar sanya wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi kunci. Wal haraju, abin da ake cewa al haraj shine ad-diq, shine kunci da nake ta faɗa, shine diq, mutum ya shiga cikin kunci. Fa huwa nafyu an yakuna alaihim diq, daka wannan kaga korewa ne ga ya zanto akwai wani abu na kunci a kansu ita wannan al'umma, ai ma yudiqu anhum, abin da zai kuntata a kansu, an kore wannan, babu shi. Kama akhbara, kamar yadda ya bayar da labari, annahu la yukallifu nafsa illa ma tasa'uhu, kamar yadda ya bayar da labari cewa baya kallafa wa rai sai abin da take iyawa. Fala budda an yakuna al-ijab wa tahrim ma tasa'uhu nafs, dole ne ya kasance wajabtawa da haramtawa za a yi hakan ne mimma tasa'uhu nafs, daga abin da rai take iya aiwatarwa. Duk abin da za a wajabta wa rai, to dole sai ya zama abin da ran take iya yi ne. Duk abin da za a haramta wa rai, to sai ya zama dole abin da rai din take iya bari ne, barin sa ba zai zane mata kunci ba, to shi yake zama yake sawa a haramta. Wannan dole ya kasance haka bisa wannan ka'ida da ya ce la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha. Idan aka wajauta wa rai abin da zai wahalar da ita ya kuntata mata, an saba ma wannan ayar. Idan aka haramta wa rai abin da zai kuntata a gare ta idan ta bar shi, shi ma dai an saba ma wannan ka'ida. Don haka labudda, ya zama dole an yakuna al-ijabu wat tahrim, ya kasance wajabtawa da haramtawa mimma tasauhun nafs, ya zama daga abin da rai take iya aiwatarwa. In haramtawar ne, ya zama rai za ta iya barin abu ba tare da ta kuntata ba, hatta yaqdira al-insanu ala fi'lihi, domin mutum ya iya samun ikon aiwatar da shi, in na yin ne yayi, in na barin ne ya bari. Wala budda an yakuna al-mubahu mimma yasa'u al-insanu wala yadiqu anhu. Haka kuma dole duk abin da zai zama mubah ne, ya zama abu ne wanda mutum zai iya yin sa, wala yadiqu anhu, ba zai kuntata ba daga gare shi, shi wannan mubah din. Abin da duk zai zama mubah, shi ma kuma dole ya zanto haka, hatta ya kuna lil insani ma yasawul insan, har ya kasance shi mutum yana da abin da mutum yake iya yi, abin da aka wajabta wa mutum, abin da Allah ya halitta wa mutum, ya halatta wa mutum shi, to ya zama yana daga abin da mutum yake iya yi, wa yahmilul insan, abin da mutum yake iya ɗauka. Wala yadiqu anhu min al mubah, ba zai kuntata a gare shi ba daga abin da yake mubah ne. Da haka hatta abin da yake mubah ne, ba ɓangaren shar'antawa ko haramtawa ko kaza ba, hatta ɓangaren abin da yake mubah, duk abin da za a bar shi zanto mubah ne, to sai ya zama abin da mutum zai iya yin sa ne, shi ake barin sai ya zama mubah. Abin da mutum ba zai iya yi ba, to ba za a mubahantar da shi ba, ba za a bar shi a matsayin ya zama mubah ba. Shi yasa ya ce wal yutadabbar al farqu bayna ma yasa'uhu al insanu wa huwa al wus'u alladhi qila fihi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wa bayna ma yasa'u al insan fala yakunu harajan alayh. Yace a wal yutadabbar al farqu, lallai wal yutadabbaru al farq, wal yutadabbar al farqu, lalle a tsaya a lura. Wal yutadabbar, akwai lamun amri da farko zaka daure ta, sannan kuma fi'ilin lil majhul ne. Wal yutadabbar al farqu baina ma yasa'uhu al insan, lallai a tsaya a lura, a yi tadabburi na bambancin da yake tsakanin ma yasa'uhu al insan, abin da mutum yake iya aiwatarwa, abin da mutum yake da ikon yi, wa huwa alwus'u, wanda shine alwus'u din da muka ambata a baya, alladhi qila fihi, wanda aka faɗa game da shi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da yake wus'inta ne.
Wa baina ma yasa'ul insan, da kuma abin da mutum yake iya yi na ɓangaren mubah. Dan a bambanta, nan aka sa yasa'uhu, nan kuma aka sa yasa'u. Ma yasa'ul insan, abin da mutum yake iya yi, fala yakunu harajan alaihi, ba zai kasance kunci a kansa ba. Shine wannan kuma ɓangaren mubah kenan. Wa huwa mimma la budda lil insani minhu min al mubahat. An gane kenan, can ɓangaren wus'i ana maganan ɓangaren shar'antawa. An gane, ɓangaren shar'antawa. Ɓangaren kuma raf'ul haraj ana maganan ɓangaren al mubahat. Abinda yake mubah ne, to ba a mubahantar maka da abin da yake akwai haraj a cikinsa. Wa huwa mimma la budda lil insani minhu min al mubahat, wato wanda shine abin da mutum ba makawa yana buƙatar sa daga abubuwa na mubah, to ba a sa kunci a ciki. Duk abin da yake mubah ne kuma yana daga cikin abin da ɗan adam yake da buƙatar sa, to ba a sa kunci a cikinsa. Duk abin da ya zama labudda lil insani minhu, dole ɗan adam yana da buƙatar wannan abu, sannan kuma abin baya daga cikin abubuwa na ibada, yana daga cikin almubahat ne, to shi ma dai ba a sa kunci, ba a sa kunci a ciki. Hadha yakunu fi sifati fi'l al-ma'mur bihi. To wannan yana kasancewa a cikin sifar abin da aka yi umarni da shi. Sifar abin da aka yi umarnin da shi babu kunci a ciki. Kama fil wudu'i was salah, kamar inda yake faruwa a cikin arwalla da sallah. Arwalla da sallah, fala budda an yakuna al-mujzi'u, dole ya kasance abin da zai isarwa mutum, abin da zai isarwa mutum, fala budda an yakuna al-mujzi'u, abin nan al-mujzi'u lahu min dhalik ma yasa'u al-insan. Dole abin da zai isarwa mutum na daga wannan shine abin da mutum zai iya. Abin da mutum zai iya, to shine abin da yake isar masa. Abin da zai iya, to shi zai isar masa, ya zama karɓaɓɓe. Wal wajibu, wannan ɓangaren mu ba, wal wajibu alaihi ma yasa'uhu al insan, abin da kuma zai wajaba a kansa shine kuma abin da zai zama wus'insa ne, yana da ikon aiwatar da shi, shine abin da zai wajaba a kansa. Haka a cikin arwalla, abin da zai zama mubah ne a cikin arwalla, to abin da mutum zai iya ne. Me yake zama mubah a cikin arwalla? Abubuwa na mubahat a arwalla, abin da an halatta, ba a ce ka yi ba, ba a ce kada ka yi ba. Ka ga eh? Kamar magana. Kamar magana, kamar inda za ka zauna, kamar tashi a tsaye za ka yi ko a zaune, ka gana ba ka yi a zaune, ka gana ba ka yi a tsaye da sauransu. Wannan ɓangaren mubah ne. To dole abin nan da za a zai isar shine abin da zai zama wus'in mutum ne, mutum zai iya yi. Abin da mutum zai iya yi ne shi zai zama wus'insa. Akwai wanda in ya tashi tsaye ba zai iya yin arwalla. Da ni a tsaye nake arwalla, sai in ɗago kafa ta in wanke ta in ajiye, in ɗauko waccan a tsaye. Amma yanzu aiko ha eh in ta ɓaci ba a zaune ba, a tsaye nake yin ta. Amma yanzu kace in ɗago kafa ta in wanke ta daga tsaye, ai sai da a ɗauke ni ta baya, na faɗi ta baya. To kaga da yana iya yiwuwa, ya zama wus'i na kenan, yana iya yi. Yanzu kuma bai iya yiwuwa kenan, ba za a ce dole kuma sai na yi a tsayen ba. Shi yasa aka bani dama in yi yadda nake iyawa. To ɓangaren alwajib, abin da kuma za a wajabta shi kuma ya zama dole, shi kuma dole ya zama abin da kake iya yi ne, abin da za a wajabta. Wal wajibu alaihi ma yasa'uhu al-insan wa yakunu fil babil halali wal haram, kuma sai ya kasance wannan yana shiga a babin halal da haram. Fala yahrumu alaihi ma la yasa'uhu wa tarkahu. Fala yahrumu alaihi ma la yasa'u huwa, wannan ta'kidi ne da ka tarkahu mai dashi maf'ul bihi. In ka ce tarkuhu ka ya zama khabar na huwa, kai kuskure. Yawa, ma la yasa'u huwa taukidi wannan, an gane? Tarkahu zai kamar da shi maf'ul bihi. Haka fala yahrum alaihi ma la yasa'u huwa tarkahu, baya haramta a gare shi abin da shi baya iya barinsa. Abinda ba zai iya barinsa ba, to ba zai haramta gare shi. An gane ko? Daka idan mutum ya kai matakin abin da in ya bar shi Zai iya rasa ransa, to sai kawai ya yi shi. An gane ko? Sai kawai ya yi shi. Misali, mutumin da yake da cutar giya, in bai sha giya ba mutuwa zai. In bai sha ba zai mutu. Sannan kuma sai aka ce kada ka sha. Ha? Aka ce mashi kada ya sha, sai ya sha, sai muka hana shi sha, sai bai sha ba sai ya mutu. Wa ya kashe shi? Lokacin shi.
Yana daidai da sahabi nan da
Yawwa, wanda ya samu rauni aka ya ce a yi mishi rangwame ya yi taimama, suka ce dole sai ka yi wanka. Ya yi wanka sai ya mutu. Annabi ya ce kun kashe shi. Annabi ya ce kun kashe shi.
Shi ya yi tasha har ya kai matakin shi ya yi tasha har ya kai matakin da
To idan ya zama bai san haramun ba ce lokacin da ya tasha har ya kai wannan matakin.
Shi an riga an ci haramun ce.
Ya ce in bai sani ba fa.
A in bai sani ba.
Bai san haram, in bai san haramun ba ce, sai ya tasha ya tasha har ya kai wannan matakin. Da ya kai wannan matakin, sai ya kai matakin an auna an tabbatar in bai sha ba mutuwa zai. Wannan bai zama larura ba. To na Ibnu Jami'a me yake cewa? Fala yahrumu alaihi ma la yas'uhu wa tarkahu. Abinda shi ba zai iya barinsa ba, abin da ba zai iya barinsa ba, to baya haramta gare shi. Mun gane? Baya haramta gare shi in dai ba zai iya barinsa ba, ta yadda in ya bar shi to abin ya zai masa larura, in ya bar shi ba zai rayu ba. Na ana maganar larura ne, ba wai ya ji daɗi ya more ba ko kaza, a'a, ana magana in ya bar shi to ba zai rayu ba, ba zai iya rayuwa ba in ya bar shi, to wannan ba zai haramta gare shi ba, ya riga ya zane masa larura. Wannan shine abin da yake bayyana a wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Amma misalin da na kawo ɗin nan sai a ƙara bincika, amma a nemi malamai mu ga ya abu, ma nemi malamai mu gani, tunda an samu saɓani ko muna maganar saɓani, an samu saɓani. Ya ce bi haisu yabqa al-mubahu lahu diqan minhu la yasa'uhu, ta yadda mubah din zai kasance kunci a gare shi, ba zai yalwace shi ba. Mubah din zai kasance kunci a gare shi, to shikenan, wannan mubah din tunda har wato in an ya zama mubah a gare shi, zai zama ya kuntata a gare shi, to shikenan ba za a haramta masa wannan abun ba. Ta yadda in aka haramta masa abun, to abin zai zai masa kunci har ya rasa rayuwarsa, to wannan ba zai haramta gare shi ba. Ta yadda yabqal mubah, mubah din zai wanzu lahu diqan, ko ta yadda mubah din zai kasance kunci lau abin nan lahu diqan, ko ya ibaran take, bi haisu yabqal mubah lahu diqan minhu la yasauhu. Yace ta yadda mubah din zai wanzu lahu a gare shi, shi wanda aka haramtawa din, to mubah din zai kasance a gare shi diqan, zai zama kunci minhu daga wannan haramtawar, ya zama la yasauhu, baya yalwatarsa. An gane? Wato kishiyar wancan ce. Ibn Taymiyyah yana da wasu ibarori wanda wani gurin sai dai kawai ka sallama ka ce Allah Allah ya ba mu lada. Wato yana sai nuna maka kishiyar wancan, shine ibarar da yake sai nuna in an haramta mishi shi zai shiga kunci. Abin da yake abu ne wanda yake asalinsa mubah ne, ai al-asl fil ashiya al-ibaha, to asalin abin mubah ne, to in aka ce a haramta masa shi to zai kuntata, zai kunci gare shi, to ba za a haramta masa shi ba. Shi yasa abubuwan da duk Allah ya haramta to abu ne wanda yake za mu iya barinsa, abu ne da za mu iya barinsa. To abin da duk in ya zamo in muka bar shi, to abin nan in muka bar shi za mu zama kunci. Halatta shi gare mu shine zai zama wus'i gare mu, halatta shi shine wus'i din. A bar shi ya zama a matsayin shi na mubah shine sauƙi a gare mu, ta yadda in an haramta shi za mu kuntata, To wannan za a bar shi a matsayin shi na mubah ɗinsa, ba za a haramta shi ba. Wa idza kana kadhalik, to idan abin ya kasance haka, fa yanbaghi an yu'lama anna lil qulubi qudratun fi babil ilmi wal i'tiqad al ilmi wa fi babil iradati wal qasdi wa fi al harakati al badaniyya aidan. Idan abin ya kasance haka, to fa yanbaghi, to yana dacewa, an yu'lama, a san cewa, anna lil qulubi qudratun, cewa zukata suna da kudura da Allah ya ba su, suna da iko da Allah ya ba su, fi babil ilmi, a babi na ilimi, wal i'tiqadi, da kudurin zuci, al ilmi na abin nan na ɓangaren ilimi, abin da zaka kudurce a ilmance, wa fi babil iradati wal qasdi, haka a babun nufi da kuma al qasd, irada da qasd da nufi, wa fil harakati al badaniyya, da kuma abin da ya shafi motsi na jiki aidan. Zakata duka suna da kudura akan wannan. Zuciya tana da kudura, tana da iko, babu na ilimi, tana babu na aqida, babu na irada, babu na alqasdu, duk an bawa zuciya kudura a wannan babu, da kuma abin da ya shafi alharaka albadaniya, motsi na jiki. Duk wannan abu ne da Allah ya bawa dan adam irada, zai iya motsawa ya kai can ya kai can aidan. To fal khata'u wan nisyan, sai ya zanto kuskure da mantuwa, huwa min babil ilmi. Fal khata'u wan nisyan, kuskure da mantuwa shi zai shiga a babin ilimi ne, shi wannan yana a cikin babi na ilimi, domin ya kunu, yana kasancewa, imma ma a ta'azzurul ilmi alaihi, ko dai saboda ilimin ya ta'azzara, an kasa sanin abun, shi yasa aka kuskure, au ta'assurihi alaihi, ko kuma saboda tsanantuwar abun a kansa, abun yayi tsanani a kansa, yayi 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 yayi, abun ya tsananta, ya kasa fahimtar abun, don haka sai ya zama abin ya fada cikin kuskure. Sai ya zama ya fada a babi na kuskure. To kaga wannan dukkan shi yana daga cikin babi na mai na ilimi. A wannan yana shiga a babi na mai na ilimi. Kuskure da mantuwa yana shiga babin mai babin ilimi ne, ko min babin ilmi ya kudu, domin kuskure ko mantuwa yana kasancewa ko dan abin ya ta'azzara, ta'azzurul ilmi alaihi, ya tuno abun ya kanta, ya kasa, ya manta. Akwai lokacin da abun ka kai ka tuno shi, amma ka kasa tuno shi, sai ka manta. To haka ba za a kama ka ba da abun nan da laifin wannan mantuwar. To haka ko kuma a samu ta'assurihi, tsanani akan abun, abun yayi wahala, mutum yayi ijtihadin sai ta bincike, yana ijtihadi, ya kai ya kawo ya kai, amma abun ya tsananta, sai ya fada kuskure. To kaga wannan shi yasa ake yafewa mutum kuskure da me da mantuwa. Ita mantuwa ta'azzurul ilmi yake janyo ta. Yayi yayi ya tuna, dan in ya tuna ai shikenan ilimin ya zo. To yayi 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 yayi, an samu ta'azzurul ilmi, sai zama ya manta, ya kasa tunowa, ya manta, sai a yafe mishi wannan mantuwar saboda yayi yayi tuna ya kasa. Shi kuma kuskure ta'assurul ilm, abin ya tsananta, ilimin yayi tsanani, yayi yayi ilimin ya samu ilimin ya tuna, yayi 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 ta ijtihadi, ya kai ya bincika ya bincika, ya ɗauko wannan littafin ya bincika, ya ɗauko wannan ayar ya tsaya ya yi nazari, ya hana ido bacci, ya kaza, amma duk da haka abin ya gagara. To wannan shi yake janyo kuskure, sai mutum ya fada kuskure. Wallahu qad qala, shi kuma Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Wa qala, kuma ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, Allah yana nufin sauƙi ne game da ku, baya nufin ya tsananta muku. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce fil hadith al-muttafaq alayhi, a hadisin nan da aka ittifaki a kansa, ya ce wa Mu'az wa Abi Musa
قال النبي.
Ha.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya nace?
قال الله تعالى.
Qala Allah ta'ala. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil hadith al-muttafaq alayhi, a hadisin da aka yi ittifaki a kansa, ya ce wa Mu'az da Abi Musa lamma arsalahuma ila al-Yaman, lokacin da ya aika su zuwa ƙasar Yaman, ya ce yassira wala tu'assira wa bashira wala tunaffira wa tawa'a wala takhtalifa, ku sauƙaƙa ku biyun, kada ku tsananta, wa bashira wala tunaffira, ku yi bishara kada ku kore, wa tawa'a, ku yi da'a, wala takhtalifa, kada ku saba. Wannan hadisin yana Bukhari, Kitabul Jihad wa Siyar, Muslim ma kawo shi a Kitabul Ashriba. Yace to wa iza kana kadhalik, idan abin ya kasance haka, Fama ajaza al-insanu min ilmihi wa i'tiqadihi, duk abin da mutum ya gagara saninsa da kuma kudurce shi, hatta ya ataqida, balantana ma ya kudurce din, wa yaqulu diddahu, ya faɗi abin da yake kishiyarsa, khata'an, bisa kuskure, aw nisyanan, ko mantuwa, fa zalika maghfurun lahu, to wannan an gafarta masa wannan kuskuren da yayi ko mantuwa da yayi. Kama qala an-nabiyyu, kamar da annabi ya ce, idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran, idan mai hukunci ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu. Wa idza ijtahada fa aqta'a falahu ajrun, in yayi ijtihadi kuma ya kuskure yana da lada ɗaya. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Amr bin al-As. To za mu zo inda zai ce wa hadha yakunu mimma fi ma huwa min babil qiyas wan nazar bi aqlihi wa ra'ayihi. Zai kawo maka inda abubuwan da yake janyo wato ainihin samun sabanin. Akwai inda yake faruwa ta ɓangaren nazari, ijtihadin ta ɓangaren nazari da tunani, akwai wanda yake kasancewa ta ɓangaren fahimta, akwai wanda yake kasancewa ta ɓangaren alhissu. To duk zai zo ya bayani akan wannan, sannan ya ci gaba da bayani insha Allah. Mu tsaya nan da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.